Hangen Dala ba shiga birni ba.
Lokaci ya fice wa mutane da muna zaune zaka tura mana mutum ya je ya tsaya House of Representative, ka tura mana mutum ya je ya tsaya State Assembly kamar yadda aka ringa yi.
Yanzu mai gari iwaya, ni ba zan iya nuna maka keken 10,000 wannan iwaya ba.
Kamar Ali Ndume a ce wai an dakatar da shi daga gagarbadan majalisa dan ya faɗi ra'ayinsa ba. To yanzu wannan ana so mu ci Borno?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafe ke yawaita cewa basuka sun yi wa Najeriya yawa, har ta kai ga basukan wasu na zargi cewa akwai wasu sharuɗa a ƙarƙashin sa waɗanda su ne suke jefa Najeriya halin da take ciki na matsin tattalin arziki. To kuma kwatsam yau sai ga wani rahoto na fita cewa ministar mata Uju Kennedy Ohane ta yi korafi cewa akwai wani bashi mai tarin yawa da aka nemi a ciyo, kuma ta ofis ɗinta ne za ta rattaba hannu na dala Amurka miliyan 500 daga Bankin Duniya. Inda ta ce sakamakon ƙin amincewa ta rattaba hannu, yanzu haka wasu jami'an gwamnati da ta ki bayyana su suke cin zarafinta. A makon da ya gabata dai an ga yadda ta kicime tsakanin minista Kennedy Ohanenye da kuma kwamitin majalisar wakilai kan al'amuran mata da aka so a bawa hammata iska bayan an fito daga zama, wadda suka zarga da cewa ta karkatar da kuɗi naira miliyan 1,000 da miliyan 500 wanda za a biya wa 'yan kwangila. Sai dai a wata hira ta wayar tarho da ministar ta yi da jaridar This Day, ta ce akwai wasu kuɗi masu tarin yawa dala miliyan 500, kuɗin da ta ce ta ki amincewa ta sa hannu a ciyo bashin. Ta ƙara cewa akwai wani kuɗi kuma dala miliyan 100 da shi ma aka nemi ta rattaba hannu domin ciyo wannan bashi, amma ta ki amincewa. Ministar ta ce ta ki rattaba hannun ne kan wannan bashi kasancewar wani abu da ta gano ta ƙarƙashin ƙasa cewa akwai wani ma'aikacin Bankin Duniya ɗin da ke zaune a nan Najeriya wanda matuƙar dai aka ciyo wannan bashi shine zai tafi da kaso 40 cikin 100 a matsayin kuɗin tuntuɓa da za a biya shi, inda ta ce yanzu rayuwarta tana cikin haɗari sakamakon wannan barazana da ake yi mata. Ta ce sun kuma tabbatar mata cewa da ta sa hannu a wannan bashi da za a ciyo, to za a bata kaso 5 cikin wannan kuɗi na bashi da aka tara wa 'yan Najeriya. Ta ce babban abin da ya fi damunta shine ya za a ciyo wa Najeriya bashi sannan kuma wani yana zaune a bashi kaso 40 wai ladan aiki. Kuma ta ce wani abu da ya ɓata mata rai shine wancan kuɗi da za a ciyo bashi na dala miliyan 100 za a ciyo su ne domin a yi amfani da su wai wajen koya wa mata dabarun yadda za su tara kuɗi. Ta ce ita a tunaninta maimakon a ciyo bashin a biya wasu domin su koya wa mata yadda za su tara kuɗi, me zai hana ɗauki dala miliyan 100 a bawa matan, kaga kenan sun samu jari. Ta ce batu ne da ba za ta jura ba. Dama dai an daɗe ana kokawa cewa ire-iren waɗannan basussuka da Najeriya ke ciyowa babu inda al'ummar Najeriya ke amfana da su sai dai tarin nauyi da kuma wasu sharuɗa da ake rattaba al'ummar Najeriya, wanda ƙarshe kuɗin Najeriya ake ɗiba a je a biya irin waɗancan bankuna. To Allah ya kyauta. To sai dai dangane da dambar wadda ke faruwa dangane da matatan nan ta tace mai ta ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, wanda ya korafi cewa wasu a cikin gida da wajen Najeriya suna hana shi gudanar da wannan kasuwanci. A da haka ya ce ma shi yanzu a shirye yake siyar da wannan matata. Wannan ta sa Honorable Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa na Kwankwasiya shigowa wannan fili na kira ga sanatoci da 'yan majalisar Arewa da su kawo Alhaji Aliko Dangote ɗauki.
Muna ta zarge-zarge da yawa akan wannan gwamnatin, kamar tana da gilli da arewacin Najeriya ko daga duk wani nau'in mutumi da ya fito daga arewacin Najeriya. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a arewa na ɓangaren rashin tsaro, yunwa da fatara da talauci. Gwamnatin tarayya ta ki ɗaukan mataki akan waɗannan abubuwa. 'Yan majalisunmu na tarayya sun ki ɗaukar wani mataki da za su matsa gwamnatin tarayya lallai lallai ta zo ta yi wannan abun. To ga wani abu yana shirin faruwa da namu ɗan arewan Najeriya, wanda wannan abun in aka daƙile wannan abun ba fa iya arewacin Najeriya aka yi ba, wai ɗan arewacin Najeriya aka yi ma wannan abun ba. Najeriya aka cutar gaba ɗaya da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Dattijon arziki Aliko Dangote yana son ya kawo sauƙi na man fetur a Najeriya. Muna zarge-zargen wasu mutane daga cikin gwamnatin tarayya suna ƙoƙarin daƙile shi, wanda suke amfanuwa da subsidy na Najeriya. Maimakon subsidy da za a biya, wannan mutumi zai zo itace man nan a ƙasa Najeriya, kuma ɗan Najeriya ne. 'Yan Najeriya su zai ɗiba ma'aikatan wannan matatan man fetur da za su tace. Ana ta yunƙurin ya za a yi a daƙile mai yadda zai yi itace wannan man fetur. Kowa ya san diesel a ƙasar Najeriya inda Sai da diesel ya kai naira 1,500 falita. Lokacin da mai girma dattijan arziki Aliko Dangote izo i fara tace diesel a Najeriya, sai da diesel isa ko i dawo naira 1,000. To alhamdulillah, Najeriya abubuwa da yawa sun yi sauƙi a wannan lokaci. Haka zalika haka izo takin zamani, kafin i fara sai da taki ikai abin da ikai ya fi ƙarfin talaka. Bayan Aliko Dangote ya zo ya fara wannan harka ta taki, alhamdulillah talakan Najeriya ya samu sauƙi akan wannan taki. To kuma yanzu ya zo zai ɗauko wannan harkar man fetur, ana neman kuma a ta kawo mai wasu abubuwa na daban. Bayan gwamnatin tarayya ta kasa cika alkawarin da aka yi da ita akan cewar ga abin da za ta saka na cikin hannun jari a cikin wannan kamfani a matsayin shi na wanda zai taimaka wa al'ummar Najeriya baki ɗaya. Su kansu gwamnatin Lagos muna zargin ma sai da suka karɓi wani abu a hannun shi kafin a fara wannan kamfani ya fara aiki. Bayan akwai yarjejeniya ta cewar wannan guri duk wanda i kamfani ba zai biya komai a wannan guri ba. Sai kuma abin ya zo ya zama ba haka ba ne. To ya ilahi, mu abin da muke so mu gane, dan arewacin Najeriya ake yi wa ko ku arewacin Najeriya ne ba a so, ko wannan mutumin Aliko Dangote dan ya fito daga arewacin Najeriya ne? Muna kira ga mai girma Aliko Dangote, ka dawo gida arewacin Najeriya, ka zo kai duk abubuwan da suka kamata. Sannan sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jam'iyyar NNPP, muna buƙatar ku tashi ku kare wannan mutumi da ya fito daga yankin ku dan arewa. Kuma al'umma da suka zaɓe ku sun zaɓe ku ne, zafa ku tuna kun zama wakilan Najeriya baki ɗaya, ba wai arewacin Najeriya ba. Ku fito ku yi yaƙi ku karɓar wa wannan mutumi hakkin shi, ya fito ya taimaka al'ummar Najeriya dan ba arewa baki ɗaya ba. Jam'iyyar NNPP jam'iyya ce ta talaka, jam'iyya ce ta jin kai, jam'iyya ce mai tausayin kudu da arewa baki ɗaya. Muna fatan al'umma ku zo ku cincibdawa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'a a shekara ta 2027, insha Allah ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma kamfanin Aliko Dangote ba, gwamnatin Najeriya da kanta za ta sake ƙirƙirar wani refinery ta gina da kanta insha Allah.
Honorable Sabiu Dalhatu mai igiya na Ibawa kenan na Kwankwasiya, wanda kuma dangane da wani kuduri da muka jiyo sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo, har ta kai ga batun ya kai ga kace na ce. Mun sake jiyo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na cewa shi babban abin da ke gabansa shine batun ci gaban al'umma, don haka yake gargaɗin mutane su daina ɗauke hankalinsa daga ayyukan ci gaba.
Lokaci ya fice wa mutane da muna zaune zaka tura mana mutum ya je ya tsaya House of Representative, ka tura mana mutum ya je ya tsaya State Assembly kamar yadda aka dinga yi a jamhuriya ta farko. Yanzu mutane tun 1964, ga babanmu nan yau shekarar 80 da wani abu, Musa Sa'idu Abubakar Magami. Ka je ka duba littafin Malam Aminu Kano, The Africa Revolutionaries, ka ga feji guda da baturen ya bashi yake kwamandin ɗinsa akan mu fa muna da yanci ba bayi ba ne. A Sumaila Local Government ya fito ya tsaya House of Representative. Ka je ka duba Rimi a 1964 ɗin, je ka duba marigayi sarkin Gaya Alhaji Adamu Gaya. Mutane waɗanda suka fito a wannan yankin namu suka nuna su mutane ne. Ko minista da aka fara yi na farko a demokradiyya a jihar Kano daga Sumaila ta kai federal constituency, aka bashi federal minister, yayi na works, yayi na defense. Ita Kwankwasiya ta ƙungiya ce ta siyasa a cikin siyasa. Ni ba ni da waraka, ai a ciki take, amma na ce maka bana ƙungiya. Kaga irin ƙungiyar neman jiha, irin ƙungiyar ci gaban gari, irin ƙungiyar wane, irin ƙungiyar wane, ni duk bana wannan. Kawai dan siyasa ne ni, in ka kalle ni kawai ka kalle ni dan siyasa. Kuma yau shekara 33 ko da huɗu ban taba daga kafata ba. Ai jagora ya san heartbeat din mu, shi yasa da ya kalle mutanen Kano ta Kudu ya ba su abin da suke so, i supporting din su ya kawo ni. Ka san dai da gudunmuwarsa is number one da ya bani gudunmuwa, ya ce ga kawu nan tunda shi kuke so, kawu ga kawu nan ya je ya tsaya. Kuma muka fito suka zo suka zaɓe mu. Mu dai namu mu yi aiki, sanda Allah zai tabbatar da al'amarin kuma shi ya sani. Amma dai muna so tarihi ya tuna da mu cewa an yi wannan gwagwarmayar da mu, kuma ko yanzu alhamdulillah mun gode ma Allah. Kuma ina kira ga mutane su dinga bambancewa tsakanin personality da bukatun mutane. In ba ka san kawo kai ba ka san kawo, yi maganar ka akan kawo, amma abin da ya shafi mutane ka bar mutane da abin su.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Sanatan da ke ci gaba da samun yabo a gurin 'yan siyasa irin su Salisu Ado Kwada Kibiya.
Ai tun da ake wakilci a yankin Kano ta Kudu, zuwan Abdulrahman Kawu Sumaila muka san ana wakilci. Dan haka wannan sanata mai kishin al'umma ne, dan haka wannan sanata mai son ci gaban yankin Kano ta Kudu ne, dan haka wannan sanata mai jin tausayin al'ummar yankin Kano ta Kudu ne, dan haka wannan sanata mai kawo al'ummar yankin Kano ta Kudu ci gaba ne, dan haka wannan sanata babu zalunci a cikin zuciyarsa sai dai ci gaban al'ummar yankin Kano ta Kudu. Dan haka wannan sanata mai kula da wakilcin al'umma ne. Dan haka wannan sanata mun zaɓo sanata mai miƙe a majalisa Ibiki Kudiri Ituro shi local government 16 na Kano ta Kudu. Dan haka wannan sanata sai dai mu ci gaba da masa addu'a. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ina taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu. Yankin Kano ta Kudu ba mu da korafi a yankin Kano ta Kudu. Da fatara da yunwa da talauci ta addabi al'ummar yankin Kano ta Kudu, amma gashi yanzu sanatan Kano ta Kudu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ba mu da korafi ga wannan sanata. Kaga lafiya ta inganta a yankin Kano ta Kudu, ilimin Al'ummar yankin Kano ta Kudu ya inganta. Haka an ɗewa ma'aikata a yankin Kano ta Kudu, ma'aikata sun inganta a yankin Kano ta Kudu. Haka asibitanmu na yankin Kano ta Kudu mun ci gaba. Haka titina titina a yankin Kano ta Kudu mun ci gaba. Haka masallatanmu a yankin Kano ta Kudu, mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila, mun ci gaba. Haka ɗalibanmu da suke neman ƙarin karatu a yankin Kano ta Kudu mun ci gaba. To me za mu ce da wannan sanata? Sai dai mu ci gaba da masa addu'a. Tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu, wannan sanata ne taɓa taimakon al'umma irin wannan zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu mai son ci gaban al'umma, mai kula da wakilcin al'umma, mai son kawo aikace-aikace na raya ƙasa a yankin Kano ta Kudu. Wannan sanata sai dai mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah yanda yake taimakon al'umma, Ubangiji Allah ka taimaki mai girma sanatan Kano ta Kudu dan burin su ya taimaki al'umma da aikace-aikace na raya ƙasa. Wannan sanata me muka buƙata a yankin Kano ta Kudu? Ai dama idan ka wakilci al'umma, ka inganta su da ruwa da wuta da lafiya da aikace-aikace na raya ƙasa, ai ka gama da wanda ya zaɓe ka a yankin ka. To wannan sanata mu al'umma yankin Kano ta Kudu dan haka muke tare da wannan sanata. Dan haka duk inda mai girma sanatan Kano ta Kudu Isa Abbas, al'ummar yankin Kano ta Kudu su ce a gaya maka su ma suna tare da kai. Dan a yankin karamar hukumar Kibiya ni ma duk inda mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila Isa Abbas, ni ma ina tare da shi, zan bi shi bisa ɗari ɗari bisa ɗari, babu gudu babu ja da baya a tare da ni da wakilcin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai shi ma matashin nan na yankin Kano ta Kudu, wato Balaraba Ozil Bunkure, kalaman yabo muka jiyo yana yi ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum kan rabon taki da yi a wannan lokaci na damuna.
Alhamdulillahi, lokaci yayi na mai girma Kabiru Alhassan kamar inda ya saba taimakon al'umma yankin jihar Kano ko musamman mutanen Kano ta Kudu rabin kuma Kifiya. Lalle ka lokaci yayi, dama haka ake daban-daban, daga wannan ai wannan, daga wannan ai wannan. Lokacin shinkafa in ya zo a bai mutane shinkafa da ya su tuwon sallah su fita. Lokacin da za a taimaki mutane da hidindimin kayayyakin azumi, lokaci in ya zo a yi. Lokacin da za a biya mutane kuɗaɗe su je su jari ko su kasuwanci ko su noma ya zo. To wannan lokaci ne na a biya mutane taki da za su je su sa a shinkafa ko masara ko dawa. To Allah ya kawo mu lokacin da mai girma Kabiru Alhassan ya kawo to taki wanda za a biya mutanen nan da suke kana hukumomin ranar ko Kifiya, wanda ya bada umarnin a raba shi. Na san yanzu ai taki ya zama ready, ko yanzu wannan Allah ya sa da rabarsa in yanzu an kwankwasa ƙofa an ce ga tashin Kabiru Alhassan ba na musu. Haka abin yake, haka abin za a yi, kuma a haka izo. Da haka muna faɗa wa shugabanni ga taki nan wannan mai gida Kabiru Alhassan isa ba bayarwa. Dama kuma kun sa kuma ƙoƙari ku kai shi inda ake so. Kusan Kabiru Alhassan in ya ce ga inda ake so ya tafi, ana so ya tafi mazaɓu, akwatu, dokar gamma daban-daban. To haka ne in Allah ya kawo wasu ma wasu makotan mu ma lokacin suna amfana. Haka ma wanda suke wani gu daban Allah ya kawo raban su ina ba su. Wannan tsari ne daki daki wanda ake yin sa. Wani shugabanni za su yi na mazaɓu, wani shugaban lokacin gamman, wasu masu madafin iko ne suke da dama da za a ba su dama da su taimaki al'umma da suke buƙatar wannan taki. Haka ko menene, ko shinkafa ko kuɗi, haka yake bi daki daki, kowa yake ba shi damar sa. To wannan ma ga dama dan ta shugabanni za a ba da wannan taki, amma kada a ce kowa da kowa ne, kada kowa ya sa rai da wannan, kada kowa ya fidda yan bara a bashi ba. Amma akwai mutanen da Allah ya sa su aka bara wannan karan, aka ce su ne za su bata da wannan takin. Kuma mutanen da ba ku samu ba, na san ba lalle a ce kun samu shinkafa ko kuɗi ko wani abu kwanakin baya. To kuma akwai wani rabon nan za a zo a ci gaba da biyan su daki daki. Dan wani lokaci za ku ji an ce iya shugabanni kadai aka biya kaza banda wasu na ƙasa, wasu kuma kaza an ce iya 'yan ƙasan kadai ake so a biya banda shugabanni. To wannan tsari ya zo akan wasu mutane, wannan duk wannan ijin sunansa ya goda Allah, wannan kuma bai zo ma shi ma ya goda Allah, rabansa zai zo. Taki yana na an bada umarnin raba shi kowane lokaci, kowa zai iya jin nasa a gidansa ko a hannunsa.
Balarabe Ozil Bunkure kenan daga Kano ta Kudu. To sai dai da yake lokaci yayi da ya kamata a ce an fara sharɓar roman demokuraɗiyya, wasu mazaɓun na kokawa dangane da yadda wakilansu suka ranta a nakare. Zurƙallaini Sani Adamu da Kwari na ɗaya daga cikin irin waɗancan matasa da ke kira ga wakilansu cewa lallai su riƙa koyi da waɗanda suke ƙoƙari wajen sharɓar roman demokuraɗiyya.
Mun je mu domin ga abin arziki, mun ɗauka abin arzikin ma zai zama izina a yankinmu na Kura da Garin Malam da Madobi. Yanzu ka tafi kamar shi wani ɗan malam ɗin, kaga shi Allah ya taimake shi yana da ilimi, ya fito daga gidan malamai, sannan kuma shi ma malami ne dan ya sauke Qur'ani fiye da sau nawa. Gashi nan kuma ya zo ya gane cewa hukuncin da Allah ya ce a kansa da ya zama, kuma gashi nan yana iya bakin gwargwadon shi na saukewa. In ka tafi can Ƙofa, kana kallon Ƙofa ka san lalle lalle dan siyasa ne, ya san mu'amala ta siyasa. Wannan an samu matsala za a kirawo wannan aka samu matsala da su, izo i zauna da su, i gaya musu gyara. In ka tafi nan da kana zuwa da nan za ka gane cewa lalle mai kuɗi ne, daman ba talaka bane, shi ma kuma ya san siyasa, ya iya mu'amala. Amma ka taho yankin nan namu na Kura Garin Malam, magana ta gaskiya rashin iyawa yana damun dan majalisar mu na Kura Garin Malam. Magana ta gaskiya, kar a tsaya ana wani ɓoye ɓoye, a faɗi gaskiya. Yanzu magana ake ta shekara 2 ba a yi komai ba, amma an yi magana su gyara, ya zo ya ce wai shi a faɗi abin ma da wani dan majalisar iwan da bai ba. Ya yi lahi yanzu yan karamar hukumar Garin Malam da Kuran suka ji wannan magana ai sai su mana dariya. Ya ce yayi, ni kuma tunda na taso muke tare da shi, ba abin da yake raba mu da shi Sai dai wasu uzurrukan, amma tunda muka taso muke tare, yanzu mai gari iwaya ni ba zan iya nuna maka keken 10,000 wannan iwaya ba. Gashi ina dan majalisa a shekara 2, amma magana yake a zo a faɗa abin da yi. Yanzu ka tafi wannan dan majalisa ta mu na tarayya, yanzu wannan kujerar duk rigimar da muke da shi gwara Musa da shi. Me amfanin wannan kujerar? Har yanzu ana zaune an shekara 2 amma ba mu sani ba, ba shi da iyawa. To wallahi tallahi wannan illa ce ba karama ba. Mu a yankin nan namu mun samu matsala. In ka dawo gangaro wurin wannan sanata, sanata ya zo kana sanata, amma duk abin arziki mu ba mu sani ba a Kano ta tsakiya. Muna yankin Kura da Garin Malam, amma gashi nan duk wasu abubuwa sai dai mu ji labari. Kalla yanzu irin wannan duk rigimar da ake da AA Zauren, ba gwara AA Zauren ba. Kuma muna son a fito a faɗi gaskiya. Shekara 2 ta yi, taura shekara 1, yau wata 6 ma, sannan a zo a rinka wannan magana. To tun da kai dan majalisar tarayya na tarayya ka ki, sanatan ma ya ki, shi na jiha ya ce yayi, kamar inda dan malam ya raba mota da babura da duk wasu abubuwa ya ce yayi. To shikenan muna tsumaye kai ma ka zo ka sai fili ka faɗa mana abin da kai. Dan Kura i buga waya ya ce an bashi mota ya gode, dan Garin Malam ya buga waya ya ce an bashi injin taliya ko injin markaɗe ya ce ya gode. Waɗannan abubuwan muke tsumaye.
Zurƙallai ne Sani Adam ya da kwari kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake har yanzu muna jam'iyyar ta NNPP, mun ci karo da matashin nan dan mijin Suya Gora, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Kura Madobi da kuma Garin Malam, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano da a yi duba kan wasu kantomomi domin sun gano akwai lama a ciki.
Yau mun yi local government 37. Mai girma gwamna, akwai kantomomi guda biyar wanda yake mun gaya musu su gyara mu'amalar su da 'yan local government ɗinsu. Idan ba su gyara ba, mai girma gwamna, za mu gaya ma sunan su domin a yi gaggawa a sauke su kafin ma a ce an kai ga wannan lokacin zaɓe.
Kamar waɗanne ƙananan hukumomi?
Jan, ina so in tabbatar ma zan gaya ma. Gaggawa me kake ma al'umma masu sauraro ma duk zan gaya musu, amma muna nan muna har data muna bibiya idan ba su gyara mu'amalar su ba. Domin akan wannan harkar ba za mu taɓa yadda a wannan awon igiya akan wannan tsarin ba, ko kuma da zargin cin amana gwamnatin jihar Kano. Wannan abubuwa ne wanda ba za mu yarda da su ba.
Kuna so ku ce ba kenan ita kanta gwamnatin ta ɗora waɗanda ba su cancanta ba ko ta yi kitso da kwarkwata?
Wannan kai ka faɗa, na faɗa na ce akwai kantomomin wanda yake duk da wannan muna yabawa mai girma gwamna bai sai da ya ce a zo a yi zaɓe a ƙananan hukumomi. To saboda haka kafin ma a ce zaɓe ya zo, to mai girma gwamna, wayannan kantomomin guda biyar idan ba su gyara mu'amalar su da 'yan local government ɗinsu ba, za mu gaya ma sunan su domin a yi gaggawa a sauke su.
Ko ƙaramar hukuma guda ɗaya faɗi.
Ina son tabbatar ma lokaci zai yi da wannan muke so mu yaba wa wannan rabin Sunusi Siraj Kwankwaso kotun koli bisa da yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya da tsarin yan Kwankwasiya gabaki ɗaya a faɗin jihar Kano. Domin Sunusi Siraj kotun koli, ina mai tabbatar ma in dai siyasa ce a jihar Kano, in dai ka ɗauke jagora injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ɗauke mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, to ko kana so ko baka so, ko kana hasada ko baka hasada, sai ka ɗauko Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli.
Duk da zargin da ake masa na cewa yana nema ya kawo raba kai a Kwankwasiya.
Ai ina tabbatar ma ja'in duk wanda aka ce Allah ba shi matsayi irin na Sunusi Sirajo kotun koli, to za ka da hasada kala kala wanda yake ina mai tabbatar ma shi ya gode wa Allah. Domin din da ka shiga kamar da muke wannan zagayen 44 local government, duk inda muka je sai ka ji an ce mu gaida Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso kotun koli bisa abubuwan da yake yi na alkhairi. Kai duk inda ka shiga a 44 local government nan sai kaga irin mutanen da ya taimaka. Saboda haka dan amma hasada menene, shi ya riga da yayi gaba, ba ta su yake ba. Da wannan muke so mu kira a ƙananan hukumar nan 44 akwai mutane matasa yan gwagwarmaya, yan Kwankwasiya, wanda suke da tsarin Kwankwasiya, wanda suke hidimta Kwankwasiya, wanda yake mai girma gwamna ya kamata ya gaggawa za mu gaya ma sunan su, domin irin su su ya kamata a ɗauko a ba su appointment a local government, domin dama ita harkar matasa take buƙata. Idan aka ɗauki matashi aka bashi, shine zai shiga, zai fita, zai riƙe motion, zai tabbatar da cewa yau ga abubuwa ya kawo local government ɗinsa domin a samu a ci gaba. Domin wannan tsarin ba za mu yi da wannan auye ige ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka dubi girman Allah, wayannan kantomomin duk da dai ba mu gama wannan bikicin ba, idan muka gama ya kamata ya gaggawa a sauke su. Da wannan muke so mu ƙara yaba wa Honorable AA Currency Kumbotso bisa da ke ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya da tsarin yan Kwankwasiya. Mai girma gwamna, ina son tabbatar ma a wannan zagaye da muke ba ma tsoron kowa akan harkar nan. Duk wani iba daidai ba, wallahi sai mun gaya ma. Idan mutum kuma yana ƙoƙarin ya ga ya taimaki yan jam'iyya, muna tare da shi 100%. Domin kuma ba za mu taɓa yadda da wannan awon igiya ba. A ɗauki kantoma a baka kana wa mutane kallon. Wannan tsari ne ba na yan Kwankwasiya ba, wannan tsari ne wanda muke zargin kama da hada-hada, wanda yake a local government ɗin kama akwai zargi mai ƙarfi, ko ka san abin da ake yi, ko da kai ake haɗa baki a zo a sai da guri ba bisa ka'ida ba. Idan wannan ta tabbata, idan baka gyara ba, to wallahi duk wata kara za mu ajiye ta, za mu tabbatar da cewa mun ga mai girma gwamna domin a ɗau mataki a kanka da gaggawa.
Dan miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar ta Kwankwasiya Kura Madobi da kuma Garin Malam. To sai dai a gefe guda gwamnatin jihar Kano ce kuma ke nuna jin daɗin ta dangane yadda al'ummar jihar Kano suka karɓi irin ayyukan da take yi. Wannan ya fito ne ta bakin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi.
Jinjina musu da yaba musu saboda irin haɗin kan da suke bawa wannan gwamnati tamu mai albarka. Alƙawarin da muka ce za mu yi wa jihar Kano ayyukan alheri, yanzu gashi na je na rubuto ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi a wannan shekara ɗaya da muka yi guda 1001, wacce Habu Muhammad Fage ya buga wannan littafi. Zan fara karanto da faɗar waɗannan ayyuka guda dubu ɗai ɗai da ɗai ɗai tun daga kan na ɗaya har zuwa kan na 1001 nan za mu faɗe shi. Jama'a jihar Kano za su tsaya su fahimta. In ƙarya muke yi, jama'a jihar Kano su kalubalance mu. Idan ba ƙarya muke ba, jama'a jihar Kano ku ci gaba da ba mu haɗin kai a ci gaba da aikin alheri. A shekara Ɗaya da ɗan wani abu mun yi aiki 1001. Yanzu gashi ya sake yarjewa za a ci gaba da ayyuka guda 99 wanda majalisar zartarwa ta zartar za a sake ci gaba da wannan ayyuka a wannan jiha tamu kafin shekara 4. Kuma ayyuka nawa mai girma gwamna zai yi a wannan jiha tamu? Muna so mu tabbatar muku alƙawarin da muka yi, in Allah da shi mai girma gwamna zai yi ya ɗora. Kuma dukkan mai niyya ya taimaki jihar Kano, muna roƙon Allah ya ba su iko, musamman shugabannin ƙananan hukumomi yanzu da za a yi. Akwai Honorable Sha'aibu Usaini Kura wanda yake neman ciyaman a wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo, ya yi wasu abubuwa, ya kira wani ya ce do Allah do annabi kan ma in faɗi waɗannan ayyuka. Ya yi ayyuka ne tsakaninsa da Allah. Idan kuka ji abin da ya taimaki wasu mutane, abin zai ba ku mamaki, zai ba ku abin sha'awa. Wannan bawan Allah ya yi abin alheri ya ce kada a faɗa, to ina kuma ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Ungogo.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan kan kafafen yada labarai, babban Alhaji Sagagi, wanda kuma gusawarsa ke da wuya muka jiyo Muktar Baba Abinci. Matashin nan da ke baiwa gwamnan Kano shawara tare da jinjina masa kan irin salon mulkinsa.
Ba da yabawa ta ga mai girma gwamna akan wannan rabon taki da ya kaddamar da rabon taki, kuma in ƙara yaba masa akan wannan shaidar yabo da UNICEF ta bayar da kuma neman haɗin kansa don ci gaba da ilimi ma a ƙasa baki ɗaya. Kuma in ƙara bawa gwamna shawara akan waɗannan wanda suke yin kwacen waya da shauransu. Shawara ta shine a nan akwai hanya wacce za a bi a shawo kan duk wannan lamarin, domin an bi akwai hukuma ta guidance and counseling, I mean akwai ma'aikata, to amma akwai professional counselors, ni ma ina wannan karatun. Saboda haka abin da nake gani, a koma ga wannan kansilolin professionals one, domin in an bi ta tasu za a samu hanya mafita da za a taimaka wa.
Wace iriyar gudunmawa su za su bayar?
Alhamdulillah, kansila shine zai iya zauna da kai ya baka mafita akan yanda in ka shiga cikin wannan lamarin za ka fita. Domin an ce guidance ana shiryar da kai ne kamar yadda iyaye suke shiryar da yaro don kar ya ɓata rayuwarsa. Counseling kuma idan yanda in ka shiga cikin abun kamar yanzu halin da suke ciki, za a tallafa musu ta jin matsalolinsu. To wannan aikin fa yana da yawa, domin sai an haɗa da likitoci da malamai da kuma malaman addini da kuma a wanda suke san matsala ta irin wannan harka.
Matashin ɗan siyasa kenan Muktar Baba Abinci a nan Kano. To sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa, dattijan nan ne Sani Garka ɗan Batta ya garze wannan fili yana kira ga shugabannin jam'iyyar APC da su yi nazari game da Sanata Ali Ndume.
Wannan abu ya bani mamaki. Ina kira da shugabanninmu na ƙasa na jam'iyyar APC. Ku tuna jarin ɗan siyasa jama'a ba masu ake koran mai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu kamar Ali Ndume a ce wai an dakatar da shi daga gagarbadan majalisa dan ya faɗi ra'ayinsa ba. To yanzu wannan ana so mu ci Borno, kaga shi kenan mun yi sallama da Borno kamar yadda muka yi sallama da Kano. Domin irin wannan ce ta sa muka yi sallama da Kano, muka kori Kawu da jama'arsa ya koma Kwankwasiya, muka kori Kabir Alhassan Ririn da jama'arsa ya koma Kwankwasiya, muka kori Jobe da jama'arsa ya koma Kwankwasiya, muka kori Ƙofa da jama'arsa ya koma Kwankwasiya, muka kori Ali Haruna Makoda da jama'arsa ya koma Kwankwasiya. Dukkansu ba wanda bai ci kujerarsa ba. To yanzu irin wannan ake so a yi mana a ƙasa. Saboda haka ina janwo hankalin shugaban jam'iyya na ƙasa, kai har tara ai marmaza a bai Ali Ndume haƙuri kuma a dawo da hi ga garbadan majalisarsa in ana so mu ci Borno.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijan Santoriya ta Arewa a jam'iyyar APC. To sai dai idan muka leka jam'iyyar PDP kuwa, mun jiwo Ibrahim Aminu ɗan iya, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin riko na jam'iyyar PDP a nan Kano, na bayar da sanarwa ta fara sayar da fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar PDP.
Za a fara sayar da forms don yin waɗannan congresses ko takarkari na mazaɓu, wato kamar yadda aka sani akwai mazaɓu 484 a jihar Kano. To za a yi ran Asabar ɗin 27 ga wata, kuma form ɗin da za a sassayar daga yau ɗin nan form ne na wannan takara na shugabanci na wannan mazaɓu da kuma delegates uku uku da za a zaɓa a kowane ward. Wannan shine abin da ya tara mu don kowa ya sani, tunda daga yau ne aka buɗe abin zuwa gobe zuwa Laraba insha Allah, wanda duk yake da sha'awa ya zo ya saya. Kuma dama an san kuɗaɗen tuni, kamar da sha mai faɗa an yi bayanin su. Saboda haka kullum in Allah ya raya mu a nan haɗe jarar ofishin jam'iyya ta jiha da ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 5 na kowace rana Nan da aka faɗa za a buɗe, za a zo a zauna don sai da fom ɗin. Abin da yake cewa maganar mata da organizer, ana buƙatar mutum shida a ward, mutum shida a local government, 13 a jiha. Kaga wannan yana nuna irin yadda jam'iyya take haɓakawa mata su shiga zarafi.
Ibrahim Aminu ɗan iya kenan, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin riko a jam'iyyar PDP a nan Kano. Shi ma dai Awali Muktar Mai Biskit, sakataren kwamitin riko na jam'iyyar PDP a nan Kano, ya shigo da irin waɗannan kalamai.
Da yadda Allah za mu fara sai da fom daga yau, kuma za a tashi zuwa ƙarfe 5, kuma yadda aka gaya muku a baya cewa za mu yi wannan zuwa Laraba daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 5. Sannan akwai standing committee na screening, shi ma daga yau ya fara aiki kuma har zuwa ranar da za mu yi zaɓe. Sannan bayan wannan muna son mu tabbatar da jama'a cewa wannan fom ɗin ya isa, kowa zai samu da yadda Allah. Duk mai buƙata in ya zo nan babu wariya, babu wani abu za mu yi. Amma muna son mu tunatar da jama'a kar su wahalar da kansu idan sun san a yanzu ba su da rijista, domin duk wanda zai shiga zaɓe dokar jam'iyya ce sai yana da rijista. So muna kira ga 'yan jam'iyyar mu, mun san an yi rijista, muna da sunaye, duk wanda yake yayi kuma yana da sha'awar takara ya fito ya zo ya sayi wannan fom ɗin. In Allah yadda za mu daina karɓan fom da aka cike ranar Alhamis ƙarfe 7 na dare. Za mu tsaya a nan har ƙarfe 7 na dare, duk fom ɗin nan da aka cike muna anticipating a dawo mana da su da yadda Allah ranar Alhamis. Kowace mazaɓa akwai mutum 17 da kuma delegates da kuma ex officio, akwai shugabancin jam'iyya, akwai ex officio da kuma 3 ad hoc delegates. Kamar yadda kuka sani, PDP na encouraging mata, kuma a yanzu ma muna kiran mata su fito takarkaru, kuma muna kiran ga iyayen jam'iyya a kowace mataki da su ba wa mata haƙƙi.
Awalu Muktar Mai Biskit kenan, sakataren kwamitin riko na jam'iyyar PDP, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.